Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ce alhamdulillahi, to bari na ɗan baku guri ko? Ta ce to. Ya kalli Habib da ya yi saroro yana kallon shi, ya ce zan jira ka a mota. Bai jira abin da zai ce ba ya wuce. A hankali Habib ya kalli Janna, wanda ya rasa me yasa ya ji wani abu game da ita tun lokacin da ya hango ta. Murmushi ya wanda ya sake gigita Janna. Karo na farko kenan a rayuwarsa da ya taɓa tsayawa da budurwa. Don haka duk sai ya rikice ya rasa abin da zai ce. Can sai ya tsinci kanshi yana mai ce mata ina fata dai ba ki yi wa wani alƙawarin kanki ba. Da sauri ta ce a'a. Ya ce to shi kenan, ai kin ji abin da ɗan uwana ya ce ko? Ta ce i. Ya ce to ki bani dama na dinga zuwa gurinki, idan mun fahimci juna sai na turo magabatana domin ba na son a ɗauki lokaci. Ta ce ba damuwa, na amince. Ya ce to na gode. Sannan ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi da bai san ko nawa ba ne ya miƙa mata, tare da cewa ga wannan, sai mun dawo anjima. Jiki na rawa ta karɓa tana godiya, sannan ya iske Haris suka tafi gida. Wace ce Janna? Kamar yadda ta ce asalin sunanta kenan Murjanatu. Murjanatu Sani, ƙawayenta ne suke kiranta da Jana. Mahaifinta Malam Sani shoemaker ne, wato mai gyaran takalma. Talaka ne shi tilik, sai dai yana da wadatar zuci, sana'arsa kenan gyaran takalmi, kuma da shi yake ciyar da iyalansa. Matarsa ɗaya Dije, 'ya'yan shi uku, Jafaru shi ne babba kuma shi ma sana'ar yake don bai yi karatu ba. Sai Binta, ita ta yi primary school, bayan ta gama aka ƙuƙuta aka yi mata aure. Sannan Jana. Mahaifinsu Sani Shushana yana iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya ba ta tarbiyya. Sai dai sam Jana ba ta ɗauka domin ita ba ta jin magana, tana da mugun son abin duniya. Ga ta da high taste domin ta sha cewa kamata ya yi a ce ita 'yar gidan masu kuɗi ce, ba 'yar gidan talakawa ba. Ta gama primary da ƙyar ta shiga secondary, tana yin junior WAEC ta daina zuwa. Ta kama bin gidajen ƙawaye da ɗakin samari, musamman idan ta shirya zuwa Islamiyya. Jana kenan, in dai za ka ba ta kuɗi to za ta ba ka jikinta, ka yi yadda kake so da shi. Sau biyu tana zubar da ciki, ganin hakan ne ya sa mahaifinta ya ce ta fito da miji a yi mata aure, ta ƙiya. Da haka sai ya ƙyale ta. Tana da wani saurayi guda da take ba shi kanta ya yi yadda yake so, ba tare da ya ba ta ko sisi ba. Wani lokacin ma ita ke ba shi kuɗin domin tana mugun son Ado. Sai dai tana jin a ranta ba za ta iya auren shi ba domin shi ɗin talaka ne, ita kuma ta ce gaskiya ba zai yiwu a haife ta a gidan talauci ba sannan kuma ta yi aure a gidan talauci ba. Shi kuma Ado ba ya sana'ar fari bare na baƙi, sai zaman kashe wando da shaye-shaye. Wannan kenan. Da gudu Jana ta shiga gida tana ihun faɗin yau ta sami irin mijin da take son ta aura. Zama ta yi tsakar gida saman kujera 'yar tsugunno, jikinta na rawa ta fara ƙirga kuɗin da aka ba ta, da bata taɓa riƙe irinsu ba tun da take. 55,000 ta ƙirga. Wani ihun ta sa tare da cewa ta yi miji. Wallahi gobe kasuwa za ta je ta siyo, ta yi siyayya, dama kayanta duk sun tsufa. Sannan ta kalli mahaifiyarta da ke tsugunne a bakin murhu tana faman ƙoƙarin hura wuta da totuwar masara, ta ce Dije, haka suke kiranta, kin gani ko? Dama na ce maku ni ɗin 'yar gidan arziki ce. Cikin sanyin murya ta ce Murjanatu, wa ya baki kuɗi masu yawa haka? Dariya ta yi ta ce mijina. Da sauri Dije ta ce anya Murjanatu ba za ki daina bin samarin banza ba? Wato ma a cikinsu har da miji kika ajiye ko? Wani irin kallo ta yi wa uwar tare da cewa ke fa Dije haka kike, to mijin da zan aura nake nufi fa. Nan dai ta faɗa mata abin da ya faru tsakaninta da su Habib. Ajiyar zuciya Dije ta ce da dai ya fi maki da wannan shashancin da kike ta faman yi a gari, da wannan shashancin da kike ta faman yi a gari. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ta ce amin. To sai ki fara faɗa wa baba tun yanzu na samu miji, don haka zan yi aure na bar wannan gidan da babu komai cikinsa sai zallar talauci. Ta ƙarasa faɗi tare da tashi tana yatsuna fuska ta shiga ɗakinta. Kai Dije ta girgiza tare da cewa Allah ya shirya ki. Can sai ga Jana ta fito sanye da riga da zani na wata koɗaɗɗiyar atamfa tare da yafa wani tsohon gyale, hannunta riƙe da jaka. Dije ta kalle ta tare da cewa ina kuma za ki je yanzun da yamma?
Ba tare da ta kalli inda Dijen take ba ta ce gidan su Shafa za ni. Shafa ƙawarta ce sannan ta fita abinta. Kai Dije ta girgiza tare da cewa Allah ya kyauta. Da Jana ta fita bata tsaya ko'ina ba sai ɗakin Ado saurayinta. Yana zaune bakin ƙofar ɗakinsa sai faman busa taba yake. Yana ganin ta ya miƙe tare da kama hannunta suka shiga ɗaki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga aikata baɗalarsu sai da suka yi mai isarsu sannan suka sarara wa kansu. Sai Jana ta ciro kuɗi 10,000 ta ba Ado, jikinsa na rawa ya karɓa yana cewa Jana, wa ya baki kuɗi? Ta ce mijin da zan aura. Fuska ya ɗaure tare da cewa yanzu da gaske ba za ki aure ni ba saboda ba ni da kuɗi? Cikin sanyin murya ta ce ka yi haƙuri Ado. Gaskiya ni ba zan iya rayuwa a cikin talauci ba. Ya ce to yanzu kina nufin idan kin yi aure mun rabu kenan? Ta ce a'a. Zan san yadda zan yi muna haɗuwa. Ya ce to shi kenan. Kin san na riga na lashi zumarki. Ta ce ni ma haka. Sannan ta fito ta tafi gidan su Shafa ta faɗa mata tare da cewa gobe za ta raka ta kasuwa ta yi siyayya. Daga nan su je gidan Anty Binta. Ta ce to. Sannan ta koma gida. Kamar yadda Haris ya ce za su je gidan Inna Hafsatu gurin Safina sun je. Safina ta kasance doguwa kyakkyawa 'yar siririya. Sai dai tana da shape mai kyau, ita ɗin ba fara ba ce sai dai kuma ba za a kira ta baƙa ba. Irin chocolate colour ɗin nan ce. A lokacin shekarunta 17, a lokacin satinta 2 da gama secondary. Ba tare da ɓata lokaci ba Haris ya faɗa mata abin da ke tafe da su. Ta amince tare da nuna farin cikinta. Bayan kwana 2, a cikin kwana 2 Habib da Jana sun ɗan shaƙu ba laifi sun kuma fahimci juna domin Jana ta iya jan hankalin namiji da kalamai tare da kwarkwasa. Don haka tuni ta samu ɗan wani matsayi a gurin Habib. Ko don kasancewarsu talakawa. Duk da ba wani mugun jin ta yake a ransa ba sai dai kawai yana jin tausayinta. Kuma ya ji a ranshi yana son ya aure ta ko don yanayin da yake ciki. Don haka ya nemi ta ba shi dama ya turo magabatan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta amince mishi ya turo gidansu don a tsayar da magana. Mahaifin Jana ya karɓi su Baffa hannu bibbiyu cikin mutunci. Musamman ma da suka faɗi cewa Habib ɗan Alhaji Hashim Soro ne, tsohon gwamnansu mai adalci. Su Baffa sun ji daɗin yadda ya yi musu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya ce ya ba Habib Jana kyauta bayan sadaki ba ya buƙatar komai. Da haka sadaki kawai su Baffa suka bayar aka sa biki tare da na Haris. Wata ɗaya wanda zai yi daidai da lokacin an gama gina sabon gidajen da Abba ya sa a gina masu a New GRA. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah saura sati ɗaya biki a lokacin tuni an gama ginin gidajen har sun koma. Inda aka gina part uku, biyu upstairs na Abba da Habib, ɗaya kuma na Baffa. Shi ya ce ba ya son gidan sama sai na su Baffa Almustapha wanda yake ta can bayan nasu. A can bayan na su Habib su ma tsarin gini iri ɗaya ne da na su Abba. Wato Baffa Almustapha da Haris suna upstairs kuma su ne a upstairs kuma kakanni. Haris irin ginin su Baffa aka yi masu domin su ma ba sa son gidan sama. Su Jana ana ta shirye-shiryen biki ita da Shafa. Habib ya cika su da kuɗi sosai. Ranar wata Juma'a Habib ya je gurinta, dama ta ce sai ya zo. Ta ce ya zo ya kai ta ta gaida Hajiya, sai dai ita ba don ta gaida Hajiya za ta ba. Sai don ta ga gidan da aka ce duk New GRA babu kamar shi a gurin kyau da tsaruwa. Ko da suka isa, direct part ɗin Hajiya suka shiga. Safiya da Sadiya suna zaune a falo sun sa Hajiya a tsakiya. Sai faman shagwaɓa suke mata. Suna sanye da riga da wando na Pakistan ya musu kyau sosai. Sallamar Habib ne ya sa suka yi shiru. Hajiya ta amsa tare da cewa yauwa ai ga Hamman ku nan. Don Allah ka raba ni da rigimammun yaran nan. Wai su sai dole na sa Musa direba ya kai su gidan addansu Mamu. Na ce su bari sai gobe tunda yau Murjanatu za ta zo. Sannan yanzu ƙarfe 5 yamma ta yi, wai su a'a sai dai sun je. Fuska ɗaure ya ce to an ce ba za ku je yau ɗin ba. Kuma duk yarinyar da ta sake damunta sai na ɓata mata rai tunda ku ba ku da hankali. Bayan ya gama faɗin haka sai ya kalli Jana ya ce zai shiga gidan su Haris. Idan sun gaisa da Hajiya da Inna, su Sadiya su kawo ta ta gaida Hajiyarsu. Ta gaida Hajiyar su Haris ta ce to sannan ya fita. Bayan sun fito part ɗinsu sannan suka nufi gidan su Haris. Suna gaba tana biye da su a baya sai faman kuskus suke suna kallon Jana suna dariya ƙasa-ƙasa. Ko me ke ba su dariya oho.
Ita kuma Jana da ta kalli Sadiya sai ta ji gabanta ya faɗi domin kyan Sadiya ya firgita ta sosai. Sannan ta rasa me yasa idan suka haɗa ido sai ta ji wani irin tsoro tare da faɗuwar gaba. Tsayawa suka yi suka sa ta a tsakiya, sai kuma suka kalle ta, sannan suka haɗa baki suka ce, "Tab, amma dai gaskiya Anty Jana ke banza ce, ki rasa wanda za ki aura sai Hamma Habib." Ido ta zaro cike da tsoro ta ce, "Me yake da shi?" Suka ce, "Tab, ke ba ki san cewa shi mugu ba ne? Ranƙwashe mu fa yake har da su duka. Ke ma idan kika aure shi haka zai dinga yi miki ko?" Fiya ta ce, "I mana," in ji cewar Sadiya. Ajiyar zuciya ta yi, murmushi ta duk da cewa ta san a cikin maganarsa akwai zallar ƙuruciya. Hakan bai hana ta jin zafin banza da suka ce mata ba. Sai ta ce, "Ai ni ba zai duke ni ba tunda ni matarsa ce. Ku kuma ƙannen shi ne, zai iya dukan ku idan kun yi masa laifi." Ido suka haɗa tare da taɓe baki, Sadiya ta ce, "To ai shi ko ba a yi masa laifi ba sai ya dinga yi ma mutane mugunta. Yana zare musu idanun nan nashi masu ba mutum tsoro ko?" Fiya ta ce, "I mana, bayan ya doke ka ko ya ranƙwashe ka sai kuma ya ce wai ka yi mishi shiru." Ta faɗi tare da nunawa daidai lokacin da suka isa ƙofar gidan. Suka ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Ba su daɗe ba suka fito suka koma gida. Habib ne ya kalli Jana ya ce, "Na ga tun da muka baro gida ba ki ce komai ba. Sannan na ga ranki kamar ya ɓaci, lafiya?" Yatsuna fuska ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ƙannenka sun ɓata min rai sosai, musamman ma wadda ta fi kyau ɗin nan." Da sauri ya ce, "Me suka yi miki?" Nan ta faɗa mishi abin da su Sadiya suka ce mata. Rai ɓace ya ce ta yi haƙuri, za ta yi magani, zai yi maganin su. Ta ce to. Sannan ya sauke ta ta shiga gida. A zaure ta tsaya tana leƙensa yana yin ribas, ta ce, "'Yan iskan yara, Allah ya sa idan ya koma ya musu dukan tsiya. Har ma dai wannan mai shegen kyan kamar aljana." Sannan ta ja tsaki ta shiga gida, shi ma ya nufi gida. Fat ɗin Hajiya ya shiga, bai same su a nan ba, don haka da sauri ya fito ya nufi fat ɗin su Inna. Nan ya iske su suna ta zuba ma Inna shagwaɓa, suna ganin shi suka sha jinin jikinsu. Ya ce, "Sannu Inna." Ta ce, "Yawwa, sannu Habibu. An kai Murjanatu gida ko?" Ya ce i. Ta ce, "To madalla, Allah ya kai mu lokaci lafiya." Cike da jin kunya ya ce, "Amin." Sannan ya kalli su Sadiya ya ce, "Ku zo nan." Ba musu suka bi bayan shi har zuwa fat ɗin shi. Sai dai gaba ɗaya a tsorace suke, musamman ma Sadiya. Zama ya saman kushin tare da ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya, sannan ya watsa musu wani firgitaccen kallo da ya sa suka zube ƙasa ba tare da sun shirya ba. Cikin tsawa ya ce, Idan har matar da zan aura an kira ta banza, to ni kuma me za a kira ni?" Cikin suɓutar baki Sadiya ta ce, "Mugu," sai kuma ta rufe baki. Cike da matsanancin tsoro da sauri Safiya ta ce, "Ke? Ke ko Diya?" Sai kuma ta rufe baki cike da tsoro. Da sauri Habib ya miƙe cikin matsanancin mamaki ya ce, "Wato ni kuma mugu za a kira ni ko?" Da sauri ta ce, "A'a Hamma Habib za a kira ka." Ya ce, "A'a, mugu dai za a kira ni, don haka yanzun zan yi muku muguntar tawa. Kun ga sai ku ji daɗin kirana mugu da tushe." Daidai lokacin da ya fusgo wayar rediyo a jikin station. Safiya ya fara tsulawa kasancewar ita ke kusa da shi, ai kam tuni ta saki ihu tana faɗin ya yi haƙuri. Amma ina, bai saurare ta ba, sai tsula mata wayar rediyo kawai yake. Ita kam Sadiya tun kafin a kai kanta take ta sharɓar kuka tana tsalle tare da yarfa hannuwa tana faɗin, "Don Allah Hamma Habib ka yi haƙuri, ba zan sake ce maka mugu ba." Sai da ya yi ma Safiya 10 sannan ya ƙyale ta, ai kam da gudu ta fita ɗakin tana kuka. Sannan ya nufi Sadiya wacce ke ta faman zagaye kushin tana kuka. Har za ta gudu ya yi saurin riƙo ta, ya ɗaga wayar rediyo zai tsula mata kenan ta yi saurin shigewa cikin jikinsa. Ta cukwikwiye shi, ai kam tuni ya ji yar a jikinsa yayin da ƙirjinsa ya buga. Ido ya rintse a hankali ya furta, "Ya Ilahi." Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Sake ni." Ina, ita kam bata ma ji shi ba domin ihu kawai take tana faɗin, "Don Allah Hamma Habib ka yi haƙuri. Kar ka doke ni. Na daina." Cikin tsawa ya ce, "Na ce ki sake ni." Da sauri ta sake shi, jikinta sai rawa yake, ai kam tuni ya fara tsula mata wayar rediyo sai ihu take tare da ba shi haƙuri. Sau 5 ya yi mata, zai yi na shida. Ta ruga da gudu sai fat ɗinsu. Sai fat ɗin su Safiya. Hajiya tana falo tana kallo ta faɗa jikinta tana kuka. Cikin matsanancin tashin hankali Hajiya ta ɗago ta tana salati tare da tambayar ta wane ya doke ta. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Hamma Habib ne." Daidai lokacin da Inna ta shiga riƙe da hannun Safiya. Kasancewar can fat ɗin ta nufa.
Gaba ɗayansu sai kuka suke cikin gigita saboda zafin da suke ji yana ratsa jikinsu. Kasancewar tun da suke ba a taɓa yi musu irin wannan dukan ba, don haka duk sai suka gigice. Suka cika falon da kuka, musamman Sadiya da ba ta haɗa jikinta da komai. Cikin mamaki Hajiya ta ce, "Me kuka yi masa?" Inna ce ta faɗa mata abin da Safiya ta ce. Sadiya ta ce ma Habib ɗin. Hajiya ta ce, "I lallai sun yi laifi, to amma ai bai kamata ya mata irin wannan dukan ba, dubi jikinta fa. Abinka da fara duk gurin ya yi jajir." Inna ta ce, "Hajiya, kyauta dai ta yi laifi kuma ita kaɗai ya kamata ya ma duka tunda ba ta jin magana. Amma ba wai ya haɗa har da Safiya ba, dubi jikinta fa, da alama ya fi dukanta sosai." Hajiya ta ce, "Ai shi ne kyau na marar kunya kenan, wanda baya jin magana." Inna ta ce, "Ga mara jin magana nan kusa da ke, marar kunyar yarinya mai shegen ɗaukar maganar tsiya." Ta ƙarashe faɗi tana hararar Sadiya da ke ta faman kuka tana turo baki. Ta ce, "Ai zaki mai tushe ne idan na sa Habibu ya sake dukanki da kyau." Da sauri Hajiya ta ce, "A'a Hajiya Aisha, kar ki fara wallahi. Duk wannan dukan bai isa ba sai kin sake sa shi ya ƙara mata wani, to ba zan yarda ba." Inna bata ce komai ba, sai dai ta ja hannun Safiya suka fita tana cewa, "Mu je ki yi wanka kin ji." Suna fita Hajiya ta ce ma Sadiya, "Yi haƙuri, tashi mu je ki yi wanka kin ji, hali dubu na. Ƙyale shi, ai zai shigo ya same ni. Amma ke kuma kar ki sake masa rashin kunya daga shi har matar shi, kin ji ko?" Ta ce to. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.